Da banki da Kano, da Najeriya da Ghana, Sierra Leone da Gambia. Ko ina ɗauki waɗannan ma'aikata. Sannan kuma su koma Standard Bank of Nigeria. Daga nan kuma shi ne First Bank ya zo shi. First Bank ne wajen ainihin da sai wajen 70 ma da wani abu kuma First Bank.
Wajen 70,
Yawwa.
19 2002 ne kuma muke bikin da aka baka wannan girmama na shekara.
Da shekara 50. Yanzu yau shekarar mu 61 muna ce kuma in sai di za a yi ba sun dinga kokawa.
Ai sun yi la'akari.
Sun dinga cewa kar a yarda a samu. Amma dai alhamdulillah yanzu yaran nan duk mun ba su
Da shi suke aiki.
Wato su gaban su Goldsmith ɗin nan za a Edo, contract ɗin $500 million ne, kuma $175 million na gini da $50 million na fitila, total ɗin 720. Su mutanen federal, su masu kamfanin za su ba da 25 million, su masu
Za su haɗu syndicate su ba da.
First Bank sai su First Bank su kuma za su ba da 25 million. Kuma Allah da ƙarshen shekarar nan, a yanzu ma mashin da ne har sun soma ma. Dan Julius Berger aka bai wa kwangila 24 hours.
Yes, Sosai suna nan suna aiki.
Daga sun rage da wata 30 suka yi ba. Idan suka ce idan za a ƙara musu dala miliyan 10 ko 11 ne, za su mai da shi wata 20.
Haka yake.
Aka ƙara musu.
Ana nan ana yi.
Ya sai suka turo injiniyoyi.
Ana nan ana yi.
Eh, ana 24 hours suke.
Gaban da federal government, gaban da gwamnatin tarayya.
Eh, to ai injiniya wajen 100 a guri. Aiki kuma ake da waɗannan sun shift sai waɗansu.
Na sabo Na sabon
Wannan na yi, wannan na karɓa, nan na yi, na karɓa.
Eh.
Ta
na gafata malam, sabon shugaba Umar Faruk Rabi Dan State.
Wala to.
Shi ne sabon shugaba da ya kamata Abuja.
Na Allah akbar.
To na gefensa kuma Dalhatu Abubakar shi ne mataimakin shi na farko.
Na.
Wanda kamar yadda tsarin yake idan ya sauka daga shugabanci shi ne sai shi.
Kuma sai zai karɓa.
Sai
Ko zama da waliyul ahad kenan. Shi ne waliyul ahad.
Shi ne ke kusa da shi.
Na.
To sai Safiya da Baba shi kuma shi ne mataimakin shi mai kula da harkokin kamfanuka masu masana'antu.
Na. Na.
Sai kuma mai kula da sha'anin tama da ƙarafa mataimakin shi Ali Mai Murtala Otisesi.
Na.
Shi al'amarin lantarki yake amma shi ne mataimakin sa mai kula da al'amarin ma'adanai.
Na.
Na solid minerals.
Ga shi ko a Najeriya a Aro Kano an ce akwai solid minerals da yawa.
Shi ne.
Kuna wani ƙoƙari a wannan ɓangaren ma?
Ana yi sosai.
Na.
Sai kuma sarkin kuɗi.
Na.
Honorable, ga hularsa nan ja kuma
Kwamiti ne.
Ba shi ne ke ɗaga mana hannu ko ina. Shi kuma Honorable Ubaton Kwamitin Yawa.
Na.
Shi ne ma'ajin kuɗi.
Na.
Sannan sai kuma Director General Ibrahim Tukur Barau.
Na. Na.
Shi ma da ya aiki amma bai taɓa yi a First Bank ba.
Na.
An ƙananan gurare dai ɗan zazzauna.
Na.
To yanzu shi ne Director General na banka ne.
Banka ne. Na.
Muhammad Sani shi kuma yana tare da mataimaki na farko.
Na.
Masha Allah, ni kuma Brabus. Kuma Brabus ake cewa dan sarki ya gyara mu an ce shugaba na da.
Eh.
Ai, tsohon shugaba ce a shugaba na da ne.
Baba gida kullum ce a suna na shugaba Murabus. Ko a ce shugaban kowane ne ina nan da suna guda biyu Baba gida.
Haka yake.
Na ce mu kuma abin da larabci sai mu ce a ra'isu sabiq.
Eh. Sani sai wanda ya gabata.
Shugaba ne gaban na Eh.
Wanda ya gabata. To shiga bismillah.
Sai Tahir ko?
A Tahir ma'aikaci ne, shi ne manaja mai kula da tsare-tsare.
Na.
Bismillah shugaba.
Na.
Allah ya taimake ka. Mun zo da farko dai don mu gaishe da kai a matsayin mu na shugabannin wannan chamber. Kuma mun san da kai shekara da shekaru kan shawarwari da kuma taimako da kuma tafiyar da abubuwa da kowane hali muka samu kanmu ana ba da gudunmawa kuma ana tare da mu.
Na. Ana ba da haƙuri. Ƙwarai.
Komai wani irin hali ake ciki, in dai an zo trade fair ɗin nan za ka zo ba wakilci ba da kanka kuma ka ba da gudunmawa wanda yake muna ƙarin godiya akan wannan gudunmawa da ake mana shekara da shekaru da suka wuce. To banda nan kuma muka ga cewa ya kamata mu zo don mu sanar da kai cewa kamar yadda ka fara bayani tun da farko, muna nan mun sake cin ɗamara don mu ga cewa mun inganta ita wannan cibiya ta ciniki tamu ta yadda za mu jawo tsoffin 'yan kasuwanmu da suka zo sun fita daga cikin wannan chamber ba sa Ba sa shiga cikinta.
Na.
Kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa mun sake faɗaɗa ta domin mun shigo da sababbin mambobi don mutanen jihar Kano su riƙa cin moriya na ita wannan chamber tamu. Kamar yadda aka yi ta ba da gudunmawa, muna roƙon cewa lokaci zuwa lokaci za mu riƙa shigowa domin neman shawara da muka shirya za mu yi program daban-daban da muka shirya. Mun yi kwamitoci a home ɗinmu na ɓangare daban-daban daban-daban. Wanda daga cikinsu akwai kwamiti da muka yi na expatriates, wato yadda za a daidaita tsakanin baƙi da suka zo da ƙasashen waje da kuma 'yan kasuwa da muke da su a nan gida, domin ya zamana cewa kasuwanci yana tafiya kamar yadda ya kamata.
Kasuwa ne. In zaɓen ya lalace, komai lalacewa kuma ya ingantu.
Sannan kuma akwai kwamiti da muka yi wanda zai kula da harkar mata da matasa domin inganta rayuwar mutane. Saboda irin abubuwan da muka samu na challenges na insecurity, mun lura da cewa lallai dole ne sai mun jawo matasan mu domin mu nusar da su yadda za a riƙa tafiyar da al'amura yadda ya kamata.
Kuma yadda zai iya.
Wannan yana buƙatar gudunmawa naku kamar yadda muka samu kyakkyawan fahimta da mu da gwamnati ta jihar Kano. Haka kuma duk iyayenmu da muke tare da su muna son mu samu su ma goyon bayan su. Dama muna samu. Amma dai yanzu saboda mun taɓa gwamnati, mun taɓa iyaye, mun zo kuma mun kamo abokan tafiya, sannan abin sai zama da zai zama cikin wannan.
Komai zai.
A taƙaice shi ne abubuwan da muka saka a gaba. Kuma kun sani cewa duk shekara muna yin trade fair. Trade fair ɗin nan kamar yadda muka saba a Nuwamba muke yin ta. Daga baya mun shigo da trade fair ta Ramadan. Wato ita wannan trade fair ta Ramadan mun shirya za a riƙa sa farashi na kayayyaki kamar ƙasa don mutane su samu cin moriya na rahusa da za a samu a wajen cinikin da za a yi.
A bincika. Da ke.
Don haka muna kira ga mutanen Kano kuma za a ga wasu su sababin wannan taron Ramadan wanda za mu fara da azumi kafin 5 kafin azumi zuwa 10 ga azumi. In Allah ya sa aka samu wannan, za mu zo mu tafi inda ya kamata mu tafi da irin mutanen da za su iya shigowa su kawo gudunmawarsu na sai da kayayyaki a wajen, a wajen a cikin sauƙi don mutane su ji daɗi.
A gurin.
To banda nan kuma kamar yadda na yi bayani, za mu sake zuwa kan shirye-shiryen da muke yi na tafiye-tafiye. Akwai tsari da muka zo da shi na zuwa ƙasashen waje wajen tabbatar da kasuwanci tsakaninmu.
Yana da ma'ana a je a gano tsarurrukansu.
A je a gano ayyuka.
Zai taimaka.
Kuma muna son
Kamar training ne ma, kamar koyarwa ne.
Gaskiya. To a taƙaice dai kan mu ja magana da yawa, akwai abubuwa da dama, amma dai muna roƙon alfarman cewa za mu riƙa shigowa lokaci zuwa lokaci muna gabatar da cewa gashi za mu yi abu kaza, ga abin da ake ciki, kuma sannan ana ba mu feedback da shawarwari da ya kamata a taimaka.
Muna matsawa. Na.
To wannan a taƙaice shine abin da.
Abu ne mai kyau, shawara tana da alkhairi ƙwarai a shari'a. Ubangiji ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, duk abin da aka yi a dinga shawara. Shawirhum fil amr. Duk abin da kuka za ku yi, ka zo za ku ɗauka, ku shawara akan lamarin. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. To nan da kuka zo da kai nan abu ne mai kyau. Mai girma kuma zai zan za a insha Allah mun duba daga me za mu fahimta da abin da zai kawo. Kowace mu'amala haka ne. Taro yanzu misali ake maulidi Shehu Islam Shehu Ibrahim Ingila ana yi, ana yi, ana yi. To yanzu aka je taro can kowa ya ce masa. To yanzu kamar yadda